بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 20 daidai ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1434, wanda ya yi daidai da 1 ga watan biyu na shekara ta 2013 a jerin shekarun Girigori. Kamar kowace Juma'a, gashi Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kawo mai kowa mai komai ya kawo mu wannan lokaci na tsakanin magriba da isha'i da muke gudanar da karatu a cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, da aka fi sani da suna Sahihul Bukhari. Idan 'yan uwa suna biye da mu, a wancan sati mun kwana ne a ƙarshen babun babu mallam ya tawadda illa min al-ghashi al-muthqili. Yau za mu tashi daga kan babin da Imam al-Bukhari ya naɗa masa taken babu mashin ra'asi kullihi, babi da zai yi bayani akan cewa in kana alwala ka zo shafa kanka, ana so ka shafa kan ne baki ɗaya, ba wani ɓangare daga kayin ba. Liƙaulillahi ta'ala wamsahu bi ru'usikum, ya ce ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ma'ida da Allah ya yi bayanin yaya za a yi alwala a wannan ayar, da ya zo magana akan shafan kai sai ya ce wamsahu bi ru'usikum, sai ku shafa kawunanku. Shafa kai, idan an ce kai, abin da zai fara zuwa wa mutum shine kai baki ɗaya. Ba ka da abin da za ka cire ka ce ana nufin wani ɓangaren kai ne sai da dalili ko. Wa qala Ibn al-Musayyib al-mar'atu bi manzilati ar-rajuli tamsahu ala ra'siha. Wa su'ila Malik ayujzi'u an yamsaha ba'd ar-ra'si, fahtajja bi hadithi Abdullah ibn Zaid. An tambayi Sa'id ibn al-Musayyib, akhirul mutaqaddimina wal mutaakhirin, yake cewa almar'atu bi manzilatin rajuli, idan ana maganan shafan kai da sauran hukunce-hukuncen alwala, hukuncin mace kamar hukuncin namiji ne. Tamsahu ala ra'siha, za ta shafa kanta baki ɗaya, ba wai tun da ita mace bane in ta shafa goshinta ko ta shafa adiko ko ɗan kwalinta ko ta shafi tsolan gashinta shikenan yayi. Kamar yadda namiji in zai shafi kai, in akwai hula a kansa, ana buƙatar ya cire hular ya shafi gashin kai tsaye. Hakan nan ita ma in akwai ɗan kwali a kanta, za ta cire ɗan kwalin ta shafi gashin nata kai tsaye. Wasu ila Malikun, an tambayi Malik ɗan Anas, Abu Abdullahi, imamu daril hijira, a yujzi'u an yamsaha ba'd ra'si, shin mutum in ya shafi wani ɓangare na kansa yayi? Idan na ɗebi ɗan ruwa na shafi wani ɓangare, gabar ko yamma, kudu ko arewa, dama ko hagun kaina, yayi? Na shafi goshi ko tsakiya ko kuma ƙeyata, ta yi? Fahtajja bi hadisi Abdullahi ibn Zaid, sai ce to dai hujja akan wannan shine hadisin Abdullahi ibn Zaid da.
Dan ina tsammanin ya maimaitu zuwa nan gurin sama da sau 10 a babin alwala. Hadisin nan dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da yanda ake alwala dalla-dalla. Wannan kisa ta Imam Malik, Ibn Khuzaima a cikin littafinsa as-Sahih ya ambace ta, ya ce wanda ya tambayi Imamu Malik wannan tambaya shine wani almajirinsa mai suna Ishaq ibn Isa. Ishaq ibn Isa Tabba shine ya tambayi Imam Malik cewa yaya hukuncin shafan kai, in na shafi wani ɓangare yayi, ba sai na shafi baki ɗaya ba? Sai ya ce baki ɗaya za ka shafa, tun da gashi da aka rawaito mana siffar alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗungurungum ɗin kan yake shafa. Sai kuma mu tsallaka zuwa ga hadisai. Muna tsammanin mun saba da yadda Imam Bukhari yake kulla babi. Idan akwai aya sai ya kawo mana, idan akwai wani zance na malami ko na sahabi ko wani hadisi wanda inda zai rawaice shi da isnadi matsayinsa bai kai ƙarfin irin mutanen da ke ambatowa a cikin littafinsa ba, to in abin ya inganta sai kawai ya ba mu labarin abin kai tsaye. Kamar da muka faɗa, kisar Imam Malik, Ibn Khuzaima ya rawaice ta cikin as-Sahih. Hakan nan kuma zancen Sa'id ibn Musayyib, Abubakar ibn Abi Shaiba ya ambaci wannan kissa da isnadi mai kyau a cikin littafinsa al-Musannaf. قال الإمام البخاري أيضا: قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أن رجلا قال لعبد الله بن زيد وهو جد عمرو بن يحيى: أتستطيع أن تريني كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ؟ فقال عبد الله بن زيد: نعم. فدعا بماء فأفرغ على يديه فغسل مرتين، ثم مضمض واستنشق ثلاثة، ثم غسل وجهه ثلاثا، ثم غسل يديه مرتين مرتين إلى المرفقين، ثم مسح رأسه بيده فأقبل بهما وأدبر، بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ منه، ثم غسل رجليه. Wannan hadisi an karɓa daga Amr bin Yahya al-Mazini, ya ce shi ya ji daga babansa, sunan babansa Yahya ibn Umara ibn Yahya al-Mazini. Qala li Abdullahi ibn Zaid, ya ce wa Abdullahi ibn Zaid, shi Yahya ibn Umara kenan, shi kuwa Yahya ibn Umara jaddu Amr ibn Yahya, kakan Amr bin Yahya ne wanda sunansa ya gabata a cikin isnadin wannan hadisi. Ko da ya ce malamai sun yi ta baba akan cewa gaskiyar lamari ba kakansa ba ne ba, baffansa ne, illa iyaka an kira shi da suna kaka ne tajawuzan. Ya ce a tastati'u, ya tambayi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waye mai tambayar? Yahya ibn Umara ibn Yahya Al-Mazini ya tambayi sahabin manzon Allah Abdullahi ibn Zaid cewa atastati'u an turiyani kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yatawadda? Za ka iya gwada min yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke alwala, ka kwatanta mini man. Faƙala Abdullahi ibn Zaid: na'am. Sai Abdullahi dan Zaid ya ce ƙwarai da gaske kuwa, ka tambaye ni wani abu kan lamarin manzon Allah da na sani, dan me ba zan faɗa maka ba? Ga ma aiki da cikawa. Fada'a bi ma'in, sai ce a kawo masa ruwa. Maimakon ya faɗa masa a baki, bari ya gwada masa a aikace, domin ya fi shiga a kwakwalwar mutum in ka gwada masa practically sama da ka bashi ci theory ko. Fa afraga ala yadayhi fa ghasala marrataini. Da aka kawo masa ruwa sai ya karkata ya wanke hannayensa guda biyu, fa ghasala marrataini, sau biyu, thumma madmada, daga nan sai ya kurkura bakinsa, wastanthara thalasa, Ya sheƙi ruwa ya face sau uku. Thumma ghasala wajhahu thalathan, daga nan sai ya wanke fuskarsa sau uku. Thumma ghasala yadayhi marrataini marrataini ila almirfaqaini, sai kuma ya wanke hannuwansa zuwa tsintsiyar hannu sau bibbi sau bibbiyu. Kamar da muka ji cewa ya halatta a yi alwala, ko manzon Allah ya yi alwala sau ɗaɗɗai, ya yi kuma sau bibbiyu, ya yi kuma sau uku uku. Thumma masaha ra'sahu biyadaihi fa aqbala bihima wa adbara, sai ya shafi kansa biyadaihi da hannayensa guda biyu. Kaga wannan yana gwada cewa ya buɗe hannayen ne ya shafi kan da su. Kaga ko ina insha Allah in aka yi gaba aka yi baya za a samu ruwa ya taɓa gurin in Allah ya yarda. To ku duba a nan gurin, fa aqbala bihima wa adbara, sai ya yi gaba da su sai kuma ya yi baya da su. In ka ɗauki wannan gutsiran zancen kace da shi kawai za ka kafa hujja a nan gurin, yana gwada ya fara shafan kai ne ta ƙeya ya iso zuwa goshi, sa'an nan ya yi baya. To amma dan abin ya gwada maka ba haka abin yake ba, ba da abi muqaddami ra'sihi, sai ce sai ya fara da farkon kansa, hatta zahaba bihima ila qafahu, sai ta yayi baya da hannayensa haka har sai da ya kai ƙiyarsa. Thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu, sai kuma ya dawo da su zuwa gurin da ya fara. Thumma ghasala rijlaihi, sai ya wanke kafafuwansa guda biyu. Shikenan, wannan ya riga ya warware mana matsalar. Ashe zallan larabcin ba shine ba, dole kuma sai an nemi ƙarin bayani. Da a ce iyanan Imam Bukhari ya kawo mana bai ƙaro mana ƙarin bayanin ba, da ya sa an samu wasu 'yan rigima su ce kai, mu in za mu fara shafan kai ta ƙiya za mu faro, tunda an ce fa aqbala fa adbara, gaba, tunda daga nan in dai daga goshi ne kace yayi gaba, sai dai in nan zai yi, to ba kuma nan din yayi ba, tunda nan ba kai kowa. Dan uwana, shi yasa idan kana so ka fahimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yanda suke, sai ka tattara ruwayoyin, sai hoton hadisin ya ƙara fito maka fili. Shine malamai suke cewa albabu idza lam yujma'a turuquhu lam yatabayyana khata'uhu. Shi babi hadisi in kana so ka gane shi, ba za ka iya gane shi sosai ba sai in ka tara ruwayoyin, za ka iya gane ina kuskure yake, ina kuma daidai yake. Wallahu ta'ala. Mu je babi na gaba, babu waslin rijlaini ilal ka'baini, babi da zai yi magana akan wanke kafafuwa guda biyu zuwa idanuwan sawu. قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب عن عمرو عن أبيه شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فأكفأ على يده من التور فغسل يديه ثلاثة ثم أدخل يده في التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاث غرفات ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا ثم غسل يديه مرتين إلى المرفقين ثم أدخل يده فمسح رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة ثم غسل رجليه إلى الكعبين. Wannan hadisin shi ma an karɓa ta hanyar Amru ibn Abil Hassan, ya ce ya tambayi Abdullahi ibn Zaid an wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin fa shine hadisin da ya gabata baya, illa iyaka hanyar da Imam Bukhari ya same shi ya sha bamban da wancan hanyar. Wancan malaminsa Abdullahi ibn Yusuf Tinnisi ko shi kuma ya karɓa daga Malik, sannan aka je zuwa ga Amru bin Hayal Mazini. Amma wannan malaminsa shine Musa ibn Ismail Tabuzaki, shi kuma daga Wuhaib, shi daga Amr ibn Yahya, daga babansa Yahya ibn Umara. Wallahu ta'ala a'lam. Yan uwana dai a nan dai ma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanda an tambayi Abdullahi ibn Zaid yanda manzon Allah yake alwala.
Fatawadda lahum wudu'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya kwatanta musu alwala daidai da alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya alwalar manzon Allah take? Gata. Fa akfa ala yadihi min at-tauri, sai ya karkata bakin kaskon, sai ya zuba ruwa a hannunsa guda biyu. Ashe in za ka yi alwala a gwangwami ko a kasko ko a kofi, kamata ya yi gabanin ka tsindima hannunka a cikin ruwan, ka karkata ka wanke shi gabanin ka yi amfani da me? Da hannunka. Wannan ke gwada mana musulunci bayan ma ibada yana karantar da tsafta. Yanzu duniya an cika ta da zance cewa babban abin da ake so a kula da shi na lafiya babu kamar idan mutum in ya je bayan gida, gabanin ya amfani ya wanke hannunsa, bayan ya kammala ya wanke hannunsa, gabanin cin abinci ya wanke hannunsa. Ai har wata rana Majalisar Ɗinkin Duniya ko ta ware wai da suna ranar wanke hannu. To mu musulmi, me wannan sabo aka kawo mana? In dai musulmi yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama dole ya kula da wannan, kuma akalla zai wanke hannunsa kullum akalla sau 5, balle kuma tabbas sai ya 5 ɗin ko yan uwana. To dai ga yanda wannan sahabi yayi, yana koya musu alwalar manzon Allah. Fa ghasala wajhahu thalathan, sai ya wanke fuskarsa sau uku. Thumma ghasala yadayhi ila marratayn ila almirfaqaini, ya wanke hannayensa sau biyu zuwa tsintsiyar sawu. Ai wannan ke gwada mana ashe ko da ka wanke wata gaba uku, wata gabar kuma an ka wanke ta biyu, ba ka yi laifi ba. Kamar yadda kun ga wannan ya ce yana gwada mana yadda manzon Allah ya alwala ne, amma ya wanke fuska sau uku, sa'annan kuma ya wanke hannuwansa sau nawa? Sau biyu. Wastansara salasa gharafatin, amma kuma wastansara, aha, so wastansara salasa, ko na tsallake ne? Fa ghasala yadayhi salasan, mu dawo daga baya, ya wanke hannunsa sau uku. Thumma adkhala yadahu fi tauri, sa'annan ya shigar da hannunsa a cikin wannan kaskon. Fa madmada, sai ya kurkura baki. Wastanshaqa, ya sheƙi ruwa. Wastansara, ya face ruwan. Salasa gharafatin, da ɗiba uku. Wato kurkuren baki ba ɗiba ake masa na musamman, sheƙa ruwa ma ɗiba na musamman ba. Idan aka ɗebi ruwa aka kurkura baki da shi, ɗan abin da ya rage shi za a wuce da shi zuwa me? Zuwa hanci dan a sheƙa. Kunna kun ga ya ce ya yi ko ya kurkura baki, sa'an nan kuma ya sheƙa ruwa, amma da ɗiba nawa? Da ɗiba uku. Thumma adkhala yadahu fa ghasala wajhahu thalathan, ya shigar da hannunsa ya wanke fuskarsa sau uku. Thumma ghasala yadayhi marrataini ila almirfaqaini, sai ya wanke kafa abuna hannayensa zuwa tsintsiyar hannu sau bibbiyu. Thumma adkhala yadahu fa masaha ra'sahu, sai ya shigar da hannunsa, fa masaha ra'sahu, ya ɗebi ruwa ya kuma shafi kansa. Fa aqbala bihima wa adbara marratan wahida, sai yayi gaba da su, yayi kuma me? Baya da su. Mun ji ma'anar gaba da bayan shine ana farawa daga goshi ne a yi baya, sa'an nan kuma a ɗauko daga ƙeya a dawo. Marratan wahida, ga wata ƙari ko wani ƙarin da babu shi a hadisin baya. Ya yi hakan ne sau nawa? Sau ɗaya. A shirin da cewa an ce manzon Allah yana wanke gaɓoɓin alwala sau uku uku ko bibbi bibbi ko ɗaɗɗai ɗaɗɗai, akwai guraren da ya tabbata cewa sau ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke yi, shine shafan kai. Thumma ghasala rijlaihi ila al-ka'baini, daga nan kuma sai ya wanke kafafuwansa biyu zuwa idan sau. Babu isti'mali fadli wudu'in nasi, babi da ke bayanin ina hukuncin wani in yayi alwala, shin zan iya yin alwala ko amfani da sauran ruwan da ya rage, ko kuma daga zaran ya tsoma hannunsa ya kai fuskarsa wani abu na ruwan ya dawo, shi kenan ya zama najasa, ko kuma koda mai tsarki ne shi amma ba zai tsarkake ba. Tambayar da Imam Bukhari ya buga mana, ya ce ga amsa.
Wa amara Jarir ibn Abdullahi ahlahu an yatawadda'u bi fadli siwakihi. Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya umarci iyalansa an ya tawadda'u, su yi alwala, bi fadli siwakihi, da sauran ruwan da ya tsoma asuwakinsa a ciki. Kamar yadda Ibnu Abi Shaiba a cikin Musannaf da Imamu Dara Qutni a cikin Sunan suka rawaici wannan kissa ta hanyar Qais ibn Abi Hazim, cewa shi Jarir ibn Abdullahi al-Bajali wata rana ya ce wa iyalansa su kawo masa abun alwala. Da ya alwala, sai ya zamto idan zai yi aswaki, in ya goge bakinsa, ya goge bakinsa, sai ya tsoma, sai kuma ya tsoma ruwa, ya tsoma asalin shi itacen a cikin abun alwalar. Kaga ba ma maganan abun da ya amfani da shi ba, abun da je bakinsa ma ya dawo da shi. Shin wannan tunda ya halatta a musulunci ka yi amfani da abun da wani ya yi amfani da shi na asuwaki ko na ruwa, kamar da ku gani a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ɗan uwan na Aisha ya shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tarar da ita tare da manzon Allah, ko ya mana na Aisha ta ga manzon Allah yana kallon asuwakin, sai ta gane cewa manzon Allah so yake yi. Da ta karɓa, sai ta karɓa, ta gyara shi, ta gyara shi, ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gama cikin tarihi, ba guri ɗaya ba guri biyu ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya sha wani abin sha, su ɗauka su kafa a gurbin da manzon Allah ya sa bakinsa. In ƙwarya ne, ba za su juya wani ɓangare ba, a'a, gurbin suke so su taɓa. Wani zai ce, to ai wannan manzon Allah ne. To ai ba za ka ce wani bai halatta ya haka ba, sai in manzon Allah ne ya ce wannan abun kawai ya shafe ni. Balle kuma kun ji sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su fahimci haka ba. An fahimta? To kaga shi Jarir ibn Abdullahi al-Bajali da wannan abun da yayi yana gwada shi a ganinsa dan wato ruwa an yi amfani da shi ko wani ya yi amfani da shi, babu laifi wasu yi amfani da shi a matsayin ibada. Tun daga shi bayan ya gama alwalarsa ya matsa tsoma asuwakinsa a ciki, ya ce wa iyalansa ku yi alwala da shi, kamar yadda ya zo a wani lafazi. Wallahu ta'ala a'lam. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم قال سمعت أبا جحيفة يقول: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالهاجرة، فأتي بوضوء فتوضأ، فجعل الناس يأخذون من فضل وضوئه فيتمسحون به، فصلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين والعصر ركعتين وبين يديه عنزة. Wannan hadisin an karɓa daga Adam ibn Abi Iyas, shi kuma ya karɓa daga Shuba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abul Bistam al-Kufi, shi kuma ya karɓa daga Al-Hakam, shine Al-Hakam ibn Utaiba, shi ya ji daga Abu Juhaifa yana cewa kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito mana bil hajira, tsakiyar rana, fa'utiya bi wudu, sai aka kawo masa abin alwala, fatawadda'a, sai manzon Allah yayi alwala, faja'ala an-nasu ya'khuduna min fadli wudu'ihi fayatamassahuna bihi, sai mutane suna ta kokawar wato ɗauka ko ɗiban sauran ruwan alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ta shashafa shi a jikinsu suna neman albarka. Tunda dai babu shakku cewa manzon Allah mai albarka ne. Duk gurin da akwai tabbacin albarka, dan an nemi albarka a gurin ba a yi laifi ba, domin ana iya gane abu na da albarka ne idan Ƙur'ani ko hadisi ya ce gurin akwai albarka. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata. Sai Allah ce Mubarak, mubarak. Bayan Allah, saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun san manzon Allah na da albarka, kuma ya halatta a nemi albarkarsa, a nemi alfarma, a nemi alfarma da albarka a cikin abin da manzon Allah ya yi amfani da shi. Kasantuwar manzon Allah ya ga abin da suka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana su ba, sai wannan ya zamto sunna. Domin sunna ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Tun daga shi sun yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana su, ya zama daidai kenan. Tambaya, to amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kun ga wasu sahabbai suna ma wani sahabi? Kun ga ana yi ma Abubakar? Kun ga ana yi ma Umar? Ashe wato saboda su babu nassi akan cewa jikinsu mai albarka ne, amma dai su bayan Allah ne nagartattu kuma yan aljanna ne. Amma maganan suna da albarkan da ya halatta a shafa, wannan me ba mu gan shi a cikin hadisi ko Alkur'ani ba. To don Allah, idan ba a shafi Sayyidina Umar ko an yi amfani da sauran ruwan ko abin da Sayyidina Umar ya amfani da shi ko Abubakar ko Usman ko Ali ba, to ina wani malami ƙato daga baya haka kawai ya ringa shayar da mutane yawunsa da majinarsa da dattinsa? Yan uwana, wannan shirme ne, shirbici ne, kazanta ne. Ba na ce ba na gari ba ne ba, amma dai babu nassin Qur'anin cewa na da albarka. Tunda babu nassi cewa na da albarka, saboda haka ba maganar a nemi albarka a jikinsa. Wa afrigha, sai manzon ce fa sallar nabi sallallahu alaihi wasallama az-zuhra rak'ataini, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar azhar me raka'ataini, so raka'a biyu. To la'alla manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin tafiya ne ko? Wal asra raka'ataini, wal asra raka'ataini, sallar asr ma raka'a biyu. Me ke gwada mana manzon Allah ya yi haka ne a cikin tafiya? Wa baina yadayhi anaza, sa'an nan ya kafa sanda a gabansa. Mun ce akan cewa sanda anaza ne idan ya zamto yana da ɗan wato gwafa guda biyu a kansa. Tunda dai kun sani in manzon Allah na masallacinsa ne ba a taɓa rawaitowa cewa yana kafa sanda ya sutura da shi ba. Dan na faɗi wannan ne dan gudun kada wani kawai in ya hango wani hadisin ce kai ashe sallar azhar din ma za a iya raka'a biyu kowa na gida, tun daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Alhamdulillah, cikin hadisin akwai ma yaruddu alayka. وقال أبو موسى: دعا النبي صلى الله عليه وسلم بقدح فيه ماء فغسل يديه ووجهه فيه ومج فيه، ثم قال لهما: اشربا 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 منه وأفرغا على وجوهكما ونحوركما. Kun ji dai wancan hadisin ya kare. To abin da muka sani shine tunda zai kawo mana wani zance sai kuma ya koro mana isnadi. To amma sai Imam al-Bukhari ya ce wa qala Abu Musa, Abu Musa ya ce. Abu Musa ɗin nan kuma shine Abu Musa al-Ash'ari. Kun ga bai zaman da Imam al-Bukhari ba. Wannan hadisin ya zamto irin hadisin da ake ce musu al-mu'allaq, an shafe waɗanda Imam al-Bukhari ya ji ta hanyar su har zuwa ga Abu Musa. To yaya wannan hadisi, ladifi ne ko da'ifi ne ko kuma ya yake? Imam Bukhari wannan hadisin ya ambace shi da isnadinsa cip cip a cikin wannan littafi da muke karantawa a kitabu siyari wal maghazi, a kitab asiyar al maghazi. Kawai nan ya dan kawo gutsiransa ne saboda ya kafa da wani dalili, amma cikakkensa na can zuwa. Wannan ke gwada mana Imam Bukhari wani lokaci yakan kawo ta'aliki ko da a tsakiyar babi, ba dole sai a ƙarshen babi ko a farkon babi ba. قال أبو موسى da annabi sallallahu alaihi wa sallama bi qadhin fihima. Asalin zancen shine kamar da yake a can kitabu siyari wal maghazi, cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Umratul Ji'rana, kun san labarin dai, lokacin da manzon Allah yake gurin sai ga wani balaraban ƙauye ya zo, sai manzon Allah ya kira Abu Musa al-Ash'ari da Bilal ibn Abi Rabah. Wa ya kira? Abu Musa dawa da Bilal. Fada bi qadhin fihima fa ghasala yadayhi wa wajhahu fihi, ya wanke Fuskar hannunsa da fuskansa a cikin wannan wato qadah, kamar wata ƙwarya ko wani ƙoƙo. Wa majja fihi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya wanke kuma da ya guntsu ruwa sai ya fesa a cikin ruwan, ya guntsa maimakon ya fesa a waje, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya fesa a cikin ƙwaryan. Thumma qala lahuma, sai ya ce musu su biyun, Abu Musa da Bilal ibn Abi Rabah, ashrab ishraba ishraba minhu, kusha, wa afrigha ala wujuhikuma, sa'annan ku kwara wa fuskanku, wa nuhurikuma, da kirjinku, zai muku magani. To wannan yanzu wani zai iya ɗaukan wannan hadisin ce to shikenan ni ma bari in ɗeba in yi kurkure in kurkure in zuba in ce kuma ka sha. Eh? Ko dan shi malami sai ce ai al ulama warasatul anbiya'i, yawa tunda su ne magada. Ba haka ba ne ba. An fahimta? Za mu iya gane cewa wannan ya shafi manzon Allah ne kawai, saboda sahabban da suka biyo baya ba su kasance suna irin wannan ba. An fahimta? A nan gurin Imam Bukhari ya kawo mana wannan zance ne saboda ya gwada cewa ruwa dan an yi amfani da shi baya zama najasa, domin inda najasa ne manzon Allah ba zai ce su sha ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya umarni da shan najasa. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم بن سعد قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني محمود بن الربيع قال وهو الذي مج رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهه وهو غلام من بئرهم. وقال عروة عن المسور وغيره يصدق كل واحد منهما صاحبه، وإذا توضأ النبي صلى الله عليه وسلم كادوا يقتتلون على وضوئه صلى الله عليه وسلم. Isnadin hadisin daga Ali ibn Abdullahi al-Madini. Kun san Ali ibn Abdullahi ko? Bai ce al-Madini ba, amma shine Ali ibn Abdullahi al-Madini, malami Imam al-Bukhari, babban malami masanin ilimin ilal. Domin kusan ko da malami yana sana'ar ilimin a hadisi ko na sana'ar rawaito hadisi, ba kowa ne kuma ya shahara da wannan ɓangare na sanin matsalolin hadisi ba, illolinsa, wasu abubuwa da suke ɓoye waɗanda za su sa hadisin ya zamto raunanne ko kuma su iya raunana wani hadisi. Hakan nan ba kowane malami ne ya zamto masani akan yadda ake haɗa kayan hadisai ya zamto su dinga tafiya ba tare da suna cin karo ba. A wannan fagen sanin ilal akwai Ali ibn Abdullahi al-Madini, wanda Imam al-Bukhari yake cewa kai, na ga karatu fa, ya ce mastasghartu nafsi inda ahadin illa inda Ali ibn al-Madini. Ban taba zuwa gaban wani malami na ji karatu na ji gaba ɗaya na rena kaina ba in ba ranar da na je gurin Ali ibn Abdullahi al-Madini ba. Ali ibn Abdullahi al-Madini da ya ji wannan zance yadda Imam al-Bukhari ke yaba shi, take cewa da'uhu falam yara huwa mithla nafsihi, ku rabu da shi, tawadu yake, shi ya san bai taba ganin wani kamar kansa ba, duk da yake cewa shi almajiri na ne, na san ya fi ni haɗuwa, ya fi ni curewa, ya fi ni dunkulewa. Wannan shine hanyar magabata. Dan ka tabbatar ma wani da falala baya sa kai ka rasa wannan falalar. Dan ka cewa malam wanda da ilimi, gwani a ɓangaren Qur'ani, gwani a ɓangaren tafsiri, sai ya sa kai ka zamto jahili? Kawai wato ziga ne na shaidan, ha kawai sai ya sa ka kalme kai ta faɗa da mutane ba tare ba gayar ba mai ba dalili. Ku tabbatar wa mutane falalansu, wannan ba zai kore falalan ku ba. Ku duba ku gani yan uwana, dan an samu masu falala da yawa, wannan baya hana ya zamto wato kowa a san falalansa. Kun ga Imamu Zahabi, kowa san labarinsa, Shamsuddin Az-Zahabi ko Imam Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Abdul Halim ko Ibn al-Qayyim, al-Imam al-Mizzi, Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Kathir, al-Birzali. Kun ji duk waɗannan fa sun yi zamani a gari guda, Kuma garin da bai kai bai fi anguwa guda ta Bauchi ba a lokacin. Amma kowa idan kana ambatansa yanzu sai ka ce lokacin da ya yi zamani gaba ɗaya babu wani malami sai shi. Yan uwana, shi falla tana hannun Allah ne, in ya bada rabanka ba wanda ya sai ɓoye maka. To saboda haka yan uwana, mu ɗauki izina don Allah. An fahimta? Don wannan akwai shi a cikin almajirai, akwai shi a cikin me, akwai shi a cikin malamai. Wani baya so a cewa ne ya iya hadisi, saboda yana ganin an cewa na iya hadisi to shi kuma fa. Wani ko baya so a cewa ne masanin Qur'ani ne, a ganin sa in aka tabbatar da wani alqur'ani to ni ko me na zama me, wanda ba haka bane ba. An fahimta? Eh, bikin magaji baya hana na magajiya. قال حدثنا يعقوب ابن ابراهيم بن سعد قال حدثني ابي شيني ابراهيم ابن سعد daga Salih shine Salih ibn Kaisan daga Ibn Shihab az-Zuhri, kowa ya san labarin sa. Qala akhbarni Mahmud bin Rabi. Mahmud bin Rabi wani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wato waɗanda suke yara a zamanin manzon Allah. Kun san akwai sahabban da suka shahara har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba su girma ba, ma'ana ba su zamto manyan mutane ba. Cikin su akwai Mahmud bin Rabi, domin wannan labarin da ke bayarwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wannan lamari shekara 5 ne, bal ma bai wuce shekara 6 ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Akwai irin su Ibrahim ibn Abi Musa al-Ash'ari, akwai irin su Yusuf ibn Abdullah ibn Salam, akwai irin su Rafi ibn Khadij, akwai irin su Abdullah ibn Umar. Dukan su sahabbai ne yara a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace akhbarani Mahmud bin Rabi, Mahmud bin Rabi ya ba labari. Qala wa huwa alladhi majja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi wajhihi, shine wanda manzon Allah yayi guntsa ya farasa a me a fuskarsa. Wa huwa gulamun min bi'irihim, manzon Allah ya masa haka ne yana yaro. Min bi'irihim, manzon Allah ya yi amfani da ruwan rijiyarsu ne. Abin da ya faru shine an kai shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce yana fama da rashin lafiya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taimakon gaggawa da ya fara bashi shine sai ya guntsi ruwa da bakinsa mai albarka, sai ya fesa a jikinsa, radiyallahu ta'ala anhu, shi sahabin. An fahimta? Zancen ya kare, hadisin ya kare. Wannan abin da Imam Bukhari kuma zai kawo mana wani abu ne na daban, duk da yake cewa anan a rubuce za mu gan shi a haɗe yake. Wa qala Urwa ibn Zubair, kowa ya san shi ko? Urwa ibn Zubair ibn Awam, shi yace daga yace an al Miswar, Miswar shine Miswar ibn al-Makhrama ko? Wa ghairihi, yace ba ma daga Miswar ba, da waninsa. Wannan wanin ya zo a wasu ruwayoyi shine Marwan ibn al-Hakam, cewa yusaddiqu kullu wahidin minhuma sahibahu, wa idza tawadda an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi. Idan aka fassara zancen haka kawai aka barka, ba za ka iya gane ina aka dosa ba. Amma idan aka baka karin labarin yadda abin ya kasance, sai abin ya fito maka fili. Abin da ya faru kamar yadda malamai suka rawaito, ko bane kamar da Imam Bukhari da kansa ma ya rawaito a kitabu shurut, babu a kitabu shurut, a can littafin da ya magana akan hukunce hukuncen ciniki, ya rawaito hadisin cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki alkawari, yau lokacin da manzon Allah ya aiki Usman, kai Usman ibn me ibn Affan ko, akan cewa ya je ya nema masa izini akan su shigo su yi umra. Labari ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an kashe Sayyidina Usman, ya kula aniyar yaƙi daga gurin, ya kira mutane su masa mubaya'a. Daga baya labari da ya tabbata cewa ba Usmanu ba a kashe shi ba, sai aka nemi a yarjejeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can kan cewa sai daga baya ya dawo, kuma amma kulla sulhu tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Qurayshawa. An fahimta? To shi dan aikan Qurayshawa sunansa Urwata ibn Mas'ud al-Thaqafi, Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, daga baya ya musulunta. Da ya je sai suka tambaye shi yaya ya ga manzon Allah da sahabbansa, akwai jituwa, akwai ƙauna, akwai biyayya Tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su, sai ya ce musu: "Kai, ai na ga yadda suke yi wa manzon Allah biyayya, ban taba ganin wani sarki ko mai mulki ko mai isa da ake masa irin wannan biyayya ba." Domin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alwala, kanu yaqtatiluna ala wudu'i, kamar sa yi kokawa, kamar sa yi yaƙi wajen kowa na so ya ɗebi rabansa na guntun alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan yana gwada cewa sahabbai suna amfani da guntun ruwan alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muhallin shahidi kenan da ya sa Imamul Bukhari ya kawo wannan gutsuran hadisi a wannan guri. To in baka san karin labarin ba, to abin ba zai fito maka fili ba. Yusaddiqu kullu wahidin minhuma. A nan gurin shine shi Miswar abna shi Aurat bin Zubair ya karɓi labarin ne daga gurin sahabbai da yawa, ko kuma daga gurin waɗanda suka halarci, daga gurin malamai da yawa. Yake cewa kowa yana gaskata mai ɗan uwansa, ma'ana kowa labarin da ya bani ya yi daidai da na ɗan uwansa, babu cin karo. Sai Imam Bukhari kuma ya gutso daga nan gurin zuwa ƙarshen hadisin. Ina fatan kun gane zancen yadda ya kamata. Babun, babi na me? Babu ƙarin bayani. Wannan ya saka wasu malamai suke cewa akwai irin wannan da yawa a cikin Bukhari. Ake cewa Imam Bukhari wani lokaci kawai yakan rubuta babi, ya kawo hadisi, ya kawo babi, sai daga baya ya tunanin me ya kamata ya kulla ma wannan me babin suna. To in bai samu, in bai gama yankewa ba, shikenan, irinsa ne za ka ga har littafin ya fito ba a sawa babin suna ba. Amma za a ga wani lokaci kuma suka ce a'a, wani lokaci masu rubuta Bukhari ne suke yin kuskure, sai mutum bai ya kama yana cikin rubuta hadisan wasu babi, sai ko gajiya ko dai kuskure sai ya sa ya rubuta babun. Su kuma masu kwafin littafin daga baya suka zo sai su rubuta mai babun. Domin hadisin da za mu karanta yanzu za a ga yana alaka da sauran hadisan da suka gabata. Babu wani dalilin da zai sa a raba shi da yan uwansa, ko da ce wani lokaci malamai suna faɗan wasu uzurruka daban wanda ba wanda muka ambata yanzu ba. Kun gane karatun? قال حدثنا عبد الرحمن بن يونس قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن الجعدي قال سمعت السائب بن يزيد يقول ذهبت بي خالتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن ابن أختي وقع، إن ابن أختي واقع، فمسح رأسي ودعا لي بالبركة، ثم توضأ فشربت من وضوئه، ثم قمت خلف ظهره فنظرت إلى خاتم النبوة بين كتفيه مثل ذر الحجلة. Wannan hadisi an karɓo ta hanyar Hatim ibn Ismail daga Ja'ad, ya ce na ji As-Sa'ib ibn Yazid, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana daga cikin yara sahabbai a zamanin manzon Allah. Ya ce zahabat bi khalati ila nabi sallallahu alaihi wasallama, gwaggona ko mana ko babata, gwargwadon abin da ake faɗa garinku, tunda akwai bambanci tsakanin gari da gari. Abin da ake nufi yar uwar uwa yatta ko kuma kanwarta, ta tafi da ni zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ke gwada dan uwa cewa babu laifi kanwarka, yayarka ta yi gaba da ɗanka ta je ta masa wani hukunci, ina nufi ta je ta yi masa wani abin da take ganin zai amfane shi. A matsayinka na uba, kau da kai a irin wannan abu daidai ne, yana daga cikin abin da ke ƙara soyayya tsakanin mai ɗan uwantaka. An fahimta? Yadda zamanin ya rikide yanzu kowa san ɗansa ya yi yawa, ba an ce kar ka so ɗanka ba, amma dai kuma kar ka so shi da yawa yanda zai hana ya zamto mai abin ƙauna da so da kuma martaba a gurin mutane, ko kuma ka sa shi ya zamto lalatacce ko shagwababbe ko kuma ya zamto sakali a tsakanin mutane. Ta ce faƙalat ya Rasulallah, da ta je sai ta ce: ya Rasulallah, inna ibna ukhti waqi'un, ɗan yar uwata waqi'un, yana fama da rashin lafiya. Waqi'un, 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 waqi'un.
Domin kalma akwai manci da waqi'un da waji'. In ka ce waji'un shine yana fama da me? Rashin lafiya. Waqi'un kuma nau'i ne na rashin lafiya, amma wanda yake a duniyar me? Sawu. La'alla ko ya buge ne, ko ya yi gulando ne, ko ya yi rauni ne, ko akwai gyambo ne, sunan me? Waqi'un shine alwaj'u fil qadamaini, ciwo a duniyar sawu. Famasaha ra'asi wa da'ali bil baraka. Famasaha ra'asi wa da'ali bil baraka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shafi kaina da hannunsa mai albarka, ya mun addu'a da fatan albarka. Thumma tawadda'a fa sharibtu min wudu'ihi. Yayi alwala, na sha daga sauran alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma qumtu khalfa dhahrihi. Yace daga baya, tunda ka san yaro ne, tunda an gama yi masa abin shi ba dole ma san magani aka masa ba, sai daga baya sani ko tunda an zo da shi gudun manzo Allah, ba za ka rashi sashi da tsalle tsalle ya tashi tafi can ya tafi can ba. A garin tsalle tsallensa da yawa yawansa a gurin manzon Allah yana yaro, ya ce har ya kai zuwa ga ya biyo ta bayan manzon Allah. Ya ce fa nazartu ila khatamin nubuwa, sai na ga tambarin annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam baina katifaihi, tsakanin kafaɗinsa guda biyu, misla dhirril hajala, misalin kwankurciya. Na san lokacin da muke karatu littafin Ashima'il Muhammadiyya mun tattauna matsalar sosai akan me ake cewa tambarin annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A dunkule, a tambarin annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu gasuna ne, jam'in gashi in baka gane ba, kamar da faɗa tun a lokacin ko group of gashes da suka faru, suka haihu, suka toho a wato bayan gadon bayan manzon Allah, a gadon bayan manzon Allah ta ɓangaren mai ka allan kafaɗarsa ta hagu, daidai secin zuciya. Waɗannan gasuna wani lokaci sukan girma, in sun girma sukan kai dunkulen hannu, sukan karance wani lokaci kuma ba sa wuce koyin kurciya. Shi ake kira tambarin annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun da kake, ka taba ganin wani gashi ya fito masa a gadon baya? Ka taba ganin wani mai tarin gashi a gadon baya? Wannan alama ce Allah ya sanya ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za a iya ganewa cewa shi annabi ne, annabin ƙarshe. Tunda kun san wasu daga cikin sahabbai sun musulunta ne dan ganin irin waɗannan abubuwa, kamar Salman al-Farisi da wasu daga cikinsu. Wallahu ta'ala a'lam. Malamai sun yi ta saɓani a tsakanin su kan me ake cewa ziril hajala, wasu ce kaza, wasu ce kaza, amma dai ya zo a wata waya misla bidil hamama, misalin kwan kurciya. Saboda haka bari mu ɗauki abin da ruwaya ta fassara ruwaya maimakon mu koma zuwa ga Larabci. Babun man madmada wastanshaqa min gharfatin wahida. Babi da zai mana bayanin ina hukuncin mutumin da ya kurkura baki ya sheƙi ruwa min gharfatin wahida, daga ɗiban ruwa ɗaya, wanda kuma dama kamar da muka ambata shine sunna ko. Qala haddathana Musaddad qala haddathana Khalid ibn Abdullah qala haddathana Amr ibn Yahya an abihi an Abdullah ibn Zaid annahu afragha min al-ina'i ala yadayhi faghasalahuma thumma ghasala aw madmada wastanshaqa min kaffatin wahida ففعل ذلك ثلاثا، فغسل يديه إلى المرفقين مرتين مرتين، ومسح برأسه ما أقبل وما أدبر، وغسل رجليه إلى الكعبين، ثم قال: هكذا وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، أو هكذا وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin an karɓa daga Musaddad ibn Musarhad. Na faɗa muku kwanakin baya cewa dogon sunan sanan da na faɗa, Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mugharbal ibn Qarambal ibn Harambal ibn waye ibn Mustawrad al-Asadi, na ce muku malami ne ya ce dogon wannan daddaddaddad din bai inganta ba. Abin da inganta kawai shine Musaddad ibn Musarhad. Qala Khalid ibn Abdullahi, shi kuma daga Amr bin Yahya, daga babansa, daga Abdullahi ibn Zaid, annahu afraga min al-ina'i. Shi Abdullahi ibn Zaid, wannan ma kamar sauran hadisin da muka ji ne na Abdullahi ibn Zaid, da ya zo kwatanta musu alwarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zuba ruwa a hannunsa daga kasko, fa ghasala, sai ya ghasala huma, ya wanke su, thumma ghasala, sa'an nan ya wanke fuskansa, aw madmada, summa ghasala aw madmada wastanshaqa, sannan ya yayi ya kurkura baki, ya sheki ruwa, min kaffatin wahida, daga ɗiba ɗaya, daga tafi ɗaya. Fa'ala zalika salasan, yana haka sau uku. Wato dai Imam Bukhari ya zo ya gwada mana cewa da sheƙe ruwa da kurkura baki ana yi ne daga ɗiba ruwa ɗaya. Ina ake fara kaiwa? Kurkura baki. Daga nan sai a wuce zuwa mai sheƙawa a hanci. Fa ghasala yadayhi ila al-mirfaqaini marrataini marrataini, ya wanke hannunsa zuwa tsintsiyar hannu sau bibbi biyu. Wa masaha bi ra'sihi ma aqbala wa ma adbara, ya shafi kansa abin da ya baya da abin da ya gaba. Duk wannan ma ruwaya ta gabata ta mana bayani, shine ya tafi da hannunsa tun daga goshinsa har sai da ya je ƙeya, sa'an nan ya dawo. Wa ghasala rijlaihi ila al-ka'bayn, ya kuma wanke kafafuwansa zuwa idanuwan sawo. Sun makala, sa'an nan ya ce: hakaza wudu'u rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wannan ita ce alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu mashin ra'asi marratan, babu da zai mana bayanin cewa shafan kai sau ɗaya ake. Kada ka ji ana cewa ana wanke gaɓoɓin alwala sau uku uku, ka je ka shafi kanka sau uku uku. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم، فكفى على يديه فغسلهما ثلاثا، ثم أدخل يده في الإناء فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات من ماء، ثم أدخل يده في الإناء فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يده في الإناء فغسل يديه إلى المرفقين مرتين مرتين، ثم أدخل يده في الإناء فمسح برأسه فأقبل بيديه وأدبر بهما، ثم أدخل يده في الإناء فغسل رجليه. وحدثنا موسى قال حدثنا وهيب قال مسح رأسه مرة. Wannan hadisin an karɓa da isnadin da muka saba ji da Amr bin Yahya an abihi, ko ya ce daga Amr bin Abil Hasan, ya ce ya kasance lokacin da aka tambayi Abdullahi ibn Zaid akan alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi da ya tashi gwada musu, sai ya gwada musu a aikace. Fada abi taurin, ya kira aka masa kasko, min ma'in, wanda ke cike da ruwa, fatawadda lahum, ya koya musu yadda manzon Allah ya alwala. Ya yayi? Fa kafa'a ala yadayhi fa ghasalahuma thalathan, sai ya kwaranya ruwan akan hannayensa biyu, ya wanke su uku. Thumma adkhala yadahu fil ina'i, ya shigar da hannunsa a cikin ƙwaryar, fa madmada, ya kurkura baki, wastan shaka, ya sheki ruwan, wastansara, ya face, salasan, sau uku, bi salasi gharafatin min ma'in, da ɗiban ruwa uku kawai. Ma'ana baya ɗibawa sheƙawa a hanci da facewa ruwansa na musamman, kamar yadda dai ya ta gabata ko. Thumma adkhala yadahu fil ina'i, sa'an nan ya shigar da hannunsa a cikin ƙwaryar, fa ghasala wajhahu thalathan, ya wanke fuskarsa sau uku. Thumma adkhala yadahu fil ina'i, sa'an nan ya sake shigar da hannunsa a cikin ƙwaryar, fa ghasala yadayhi ila al mirfaqain, ya wanke hannayensa zuwa tsintsiyar hannunsa sau bibbiyu bibbiyu. Thumma adkhala yadahu fil ina, sa'an nan ya sake shigar da hannunsa a cikin ƙwaryar, fa masaha bi ra'si, sa'an nan ya shafi kansa, fa aqbala bi yadayhi wa adbara bihima, yayi gaba da su, yayi baya da su. Duk kun ji ba? Yayi gaba da su, yayi baya da su. Amma wani sahabin da ya gani ya ce ga yanda ya fara bi muqaddami ra'sihi ne hatta zahaba bihima ila qafahu. Thumma adkhala yadahu fil ina, sa'an nan ya shigar da hannunsa a cikin ƙwaryar ruwan, fa ghasala rijlaihi, sai ya wanke kafafuwansa guda biyu. Kun ga a ƙasa sai Imam Bukhari ya ce: wa haddasana Musa Ibnu Isma'ila Tabuzaki ya bani labari, shi kuma ya ji daga Wuhaib, kala Ya ce zuwa ƙarshen isnadin. Ba wai Uhaibun ne ya ce kala masa ra'sahu marra ba ko? Domin in kuna biye da mu, wannan isnadin ya zo mana ɗazu yayin da ake maganar cewa magana akan wanke ƙafafuwa zuwa idan sawu. Mun ji isnadin daga Musa ibn Ismail Tabuzaki, daga Wuhaib, daga Amr ibn Yahya, daga babansa Yahya ibn Umara ibn Yahya Al-Mazini. An fahimta? Ya ce to a wancan isnadin akwai cewa masaha ra'asahu marra, sai ya shafi kansa sau ɗaya. Ba ɗazu na mana bayani da muka zo aka gaba ba, in ce masaha bi ra'asahu me marra. In kana zo ka zanto ɗalibin ilimi, dole ka ringa hakaito abin da ya gabata da abin da ake ciki yanzu dan ka iya ƙulla matsala. In ba haka ba, kai ce kai sai in ka gaba abu da idan ka gabanin ka hararo, to wannan ba za ka iya zamtowa ɗalibi yanda ya kamata ba. Yan uwana, gashi mun zo ƙarshen babi, gashi akwai ɗan abin da ya rage na mintoci 2, kuma babin da za mu shiga babi ne da ke buƙatar a ɗan yi bayani sosai a kansa. Ba za mu iya masa wato tafiya ta a sha ruwan tsuntsaye ba. Ina gani sai mu haƙuri mu dakata mu tsaya a nan gurin. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Addu'ar mu kullum, Allah shi gwada mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa ko muke ji ko muke sauraro. Ubangiji Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon ƙaurace mata. Ubangiji ya kashe mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rayar da mu da iyalanmu akan musulunci. Yan uwana, anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ocean and